Uwargidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris, ta bayyana shirin ci gaba da tallafawa matasa maza da mata a faɗin jihar nan domin samun ingantacciyar rayuwa. Hajiya Zainab Nasare ta bayyana hakan ne a wajen bikin raba JAMB form kyauta karo na uku ga mabuƙata, marasa galihu 2,500, masu buƙata ta musamman da marayu da ƙungiyar Ƙauran Gwandu Advocacy Forum ta shirya tare da haɗin gwiwar ofishin uwargidan gwamnan jihar. Uwargidan gwamnan jihar Kebbi, wacce kwamishiniyar ilimin sakandare Dr. Halima Muhammad Bande ta wakilta, ta yi amfani da wannan damar wajen janyo hankalin ɗalibai wajen ganin an haɗa darussa da suka dace a lokacin JAMB da zaɓar kwasa-kwasai a manyan makarantu.
Akwai wata matsala da ka sa yarinya ta ci JAMB 200 da wani abu, kun san dai tana shiga jami'a ko? To sai ka ga bata samu admission ba. Kun san dalili? Saboda sanda za ta cika wannan JAMB form, bata bari an ka bata shawara ga abin da ya kamata cika ba. Sai ga ke ci 200 amma ba ki zuwa a jami'a saboda kina da poor subject combination. Kowane course za ki karanta yana da subject guda uku da ka making ɗin shi a baki shi. Kuna ji na? To in za ki so ki zama lawyer misali, akwai subject guda uku da aka son sai ke cika su ga JAMB. Idan baki cika su daidai ba, kila ki sa biyu ki sa guda ba, to za ki ga ke ci 250 amma jami'a ba ta baki admission ki karanci law because baki da good subject what combination. I have been wanting to have time to go around to schools, especially to meet SS3 students, to tell them about this. This is a forum that I can pass that information. It is very, very necessary. Sai ku je ku ɗauki subject mai sauƙi ba a samu point da yawa, a ta jami'a a yi ta fama, ba za a baki abin da kike so a baki ba. Duk abin da kike so ki zama in future, ki tabbatar da an haɗa miki subject guda uku nan da za su baki shi, wanda za ki rubuta ga JAMB ki ci. Shi zai kawo miki JAMB, shi zai kawo miki admission cikin sauƙi bayan ke ci JAMB. Kada ku yi wasting JAMB forms ɗin da aka baku. Ku yi ƙoƙari kamin ku cika, ku zauna a koya muku yadda za ku cika shi. Kina so ki je ki karanci law, baki literature. In ɗan Fodiyo za ki, sai ke sa Islamic studies. So ku sani, ni na san da wannan. Ita ta yi jami'a, ta yi law, ta sa abin da annan. Ni ko na zauna jami'a, na yi karanta su a shekara 24. Muna samun matsaloli da yawa, subject guda ya bata miki tsari. Kina kallo kina son medicine, saboda baki biology ba, ba a baki. Ke ga ke iya chemistry da physics, sai ki tsallake biology, ba ki samun medicine. Ko kuma kina son ki architect, kin tsallake kila a ce chemistry, ba a baki. Ki yi son ki biology, kin zo kin ci 250, ba za a baki ba. So waɗanda abubuwa suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ko wace jami'a na ta ka'ida. Akwai wanda ka'ida ta game gari duka, waɗanda suke they are compulsory. Akwai waɗanda they are just unique ga universities. Kamar wanda ce in za ki ɗan Fodiyo ki karanci law, sai ki sa Islamic studies cikin combination ɗin. Therefore, you need to be guided on how to fill these forms. It's very, very necessary.
A jawabansu daban-daban, Kwamishinan Matasa da Wasanni Alhaji Nuruddin Bala Fingilla tare da Kwamishiniyar Ci Gaban Mata Halima Hassan Kamba sun gode wa uwargidan gwamnan jihar Kebbi bisa jajircewa da goyon bayan da take bayarwa. Haka kuma sun yi kira ga waɗanda suka ci gajiyar shirin da su yi amfani da wannan dama ta hanyar da ta dace. Ilimi dai ya kasance ginshiƙin duk ci gaban kowace al'umma. Sun kuma ja kunnen matasa a faɗin jihar da su karkata zuwa ga kwasa-kwasai masu inganci waɗanda ba wai kawai za su canza rayuwarsu ba, har ma da kasuwanci da ake buƙata a yankunansu.
An yi wani bincike ba da daɗewa ba, an ka gano cewa akwai wani course wanda yana da muhimmanci. Kebbi State mutum guda ka yi ɗan shekarar nan. Shekara kusan 5, age bracket, mutum guda ɗan Kebbi ka yi. Shin mun ji daɗi ko mun ji daɗi haka? To in za ku yi cika wannan forms, ku tabbatar da kun yi abin da Kebbi State ke buƙata. Mun gaji da ana yaye abin da ba su da amfani. Ku yi courses. Na yi recruitment ba da daɗewa ba. Na ce sai masu education. Sai wani ya ce ashe education yana da muhimmanci. Ni ce ai ta yi kowace da ta yi kowa.
Sai kiga mutum ya je ya karanci, ban su wata sunan course din. I am not undermining any course, but ni na san na ga courses ɗin da suka yi applying wurin mu, duka su ba ɗauki kowa ba, don na yi mutum interview sun yi 1000 cikin wannan course, babu wanda ya san ko biyu. Gaba allo duk abin da karanta shekara 3 na wannan course, karantar min da shi ne in san ina karanta suwa, wallahi ba ta iya karantar da ko, because she has not been properly guided. Ku yi course a kusan da kuke amfana da su a Kebbi. Ban so in faɗi sunan kowane course in yi undermine ɗin ilimi ko ne, no, but ku kun san akwai course da aka kasuwa, kun sani. Ku biɗi courses inda kun ka san in kun ƙare ba ku har da uwayen ku da aiki, ana zuwa da ƙaramin magana, don Allah taimaka mini ɗauki wance. Ku yi course inda kuna gida ana biɗa ku. An gane? In za ku cika JAMB forms ɗin da kar ku bari su lalace ga banza. Ku je ku biɗi courses inda Kebbi State za ta amfana da ku. Kada ku ɗauki courses inda makwabciya ta shi ta karanta ta ƙare, ba shi ake magana ba yanzu, an wuce wannan.
Alhamdulillah, we thank you so much, Doctor. And we all see and witness what the Ministry for Basic and Secondary Education have been doing towards ensuring the quality education across Kebbi State. We thank you so much, ma. Please, can we give her a round of applause? Well, I don't have to be talkative. I should be very brief because of the time. As I stand here, I am happy to announce that I am buying another 20 free JAMB forms to the students. Inshallah, and I will give the money now, please. I just want to know the total amount of 20 JAMB forms for me to give the money. Thank you so much. May the God Almighty Allah grant us success all, and may He grant us opportunity to go back to our various respective destinations after this wonderful program.
Dr. Halima. So masu girma, manya-manyan baki na wurin nan, students and media, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, taro ya kai taro, program na 'yan makaranta, Allah ya sa albarka. On behalf of matan kansiloli, na sayi JAMB form ƙwaya 20 a ƙara ma student.
Mai girma Amirun Zuramawa kuma Accountant General na jihar Kebbi yana ƙara baku haƙuri da Allah bai kaddari ya samu zakkuwa wajen gaba, amma ya turo ni in wakilce shi. To muna wa Allah godiya. Wannan ƙungiya mai suna Kauran Gwandu Advocacy, Allah ya saka mata da alheri. Duk abin da zai kawo ci gaba ga jihar Kebbi, ɗalibai, ilimi da sauransu, Allah shi ƙara taimakawa akan haka. Bayan haka kuma ya ce a faɗa muku wannan ƙungiya ya bata kuɗi naira miliyan 1. Ni kuma da ya turo ni wakilta, na ɗan ƙara nawa naira 200,000.
My name is Abubakar Jabo, the Director of Quality Assurance, standing here to represent the Ministry of Education on this great occasion. And I would like to mention that Ministry of Education that I am representing now has given all the 20 JAMB forms. Ministry of Education is contributing 20 JAMB forms to vulnerables and less privileged. So on behalf of the Ministry of Education, as my commissioner has already mentioned, that the students that will benefit from these forms are advised to use the forms judiciously. Let them think on the courses they are going to study, which and which course is more marketable than the other. So thank you very much.
Educational development among girl child. For that, we cannot be left behind in these gigantic projects of JAMB form distribution. On behalf of Nasara Foundation, we announce the donation of 50 JAMB forms, including pre-training, that is computer literacy, for those that are going to sit for the examination.
Ko ƙoƙarin kare.
The Honorable Commissioner of Education of Kebbi State, the Ambassador of Kebbi State, Mamanmu, Dr. Halimatu Muhammad Bande, Commissioners, Secretaries, Chairman Board of Parastatals, other important dignitaries, member of the High Table, good day to you all. I, Prime Minister
Za ta jama'a baki ɗaya, amma idan suna ganin za su iya, ga fili ga doki. Shi kukan kurciya